Wallahi mai gida zai zo ya same ni a gidan nan yau. Kai, a ce wai sallah ta kusa amma mai gida ba abin da ya ajiye a gidan nan? Wallahi zai zo ya same ni gidan nan. Wallahi ina nan ina jiran ka. Za ka zo ka same ni. Cap. Lallai ma mai gida. Wai ni zai ma shanya har yanzu minti nawa ma ina zaune wajen nan ya gagara zuwa. Lallai mai gida. Da ni yake zance. Ai ina nan ina jira ko dare zai kai sai ya zo ya same ni a wajen nan. Da ni yake zance. Ba dai ni ba. Ai wallahi sai ya dawo ya same ni. Cap. Cap. Sauran kwana nawa sallah? Amma a ce wai ko atamfa ban gani a gidan nan ba sai wata tsinanniyar leda leda zai siyo ya kawo mun. Ai wallahi ko a gidanmu ba na sa leda leda, ballantana ka kawo mun leda leda na sa. Za ka zo ka same ni gidan nan. Za ka dawo ka same ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh, dole, ai dole ka fara salati tun daga nan.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ka ƙaraso nan ka same ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ka ƙaraso nan.
Shi isa na ji gabana ina daram. Na ji gabana ina ɗas.
Eh.
Na ji gabana ina ƙum. Tun da na doso hanyar gida da na ji gabana ina da kan tara tara. Ina kamar irin ana lugudan nan a gidan biki a ƙauye. Irin tunkwale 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 ɗin nan kamar ana irin za a daka cikuɗi. Haka zuciyata na tana min dakan cikuɗi.
Ai, ai kama ƙaraso ma duk wannan zancen da kake duk wannan ba shi ba ne, ka ƙaraso nan ka zo mu yi zance na baki da baki.
Ahe ahe.
Ka ƙaraso ka kafe ni da nan za ka zo ka same ni kake wani zazzare min idanu. Ka ƙaraso nan ka zo ka zauna. Ka ƙaraso duk wannan zara idanu ba shi ba ne. Ka ƙaraso nan ka zo mu yi magana da baki.
To wata magana za mu ni illa in juya.
Ka juya ka je ina? Ya maganan kayan sallah? Ban ga kaza ba, ban ga kayan sallah na ba, ban ga shinkafa ba, ban ga komai ba. Sallah sauran kwana nawa yau?
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Ka dawo nan ka zo ka zauna.
La ilaha illallah Muhammadur da har ba zai shigo ba kuma na shigo.
Eh, ai baka da gaskiya, dole ka ce ba za ka shigo ba.
Da har ba zai shigo ba kuma sai na shigo.
Eh, eh, ga ƙawata Aisha can, mijinta ya siya mata leshi, atamfa, shadda, shadda gizina, shadda waterproof.
Kai
Kala ga su nan dai kayayyaki dai ba a lissafa, ya saya mata Ingilishi, ya saya mata abaya. Min kai komai da komai da ka sani na rayuwa mijinta ya siya mata.
sai ta baki ɗa.
Aure na take yi?
To ba ƙawarki ba ce kin ce?
To in ƙawata ce aure na take yi? Kai dai zaka tashi yanzu nan, ka tashi mu je kwari mu je in zaɓi kayayyakin da nake so. Ka kawo min wata tsinanniyar leda leda, ko a gidanmu ka san dai ban saba sawa ba.
Mu je kwari in na ɗau dako sai a siyo miki ko kuma me zan yi a kwarin?
Ko me za ka yi ka tashi mu je, ƙafa ta ƙafan ka yau ba inda za ka je, ba za ka bar gidan nan ba sai mun je kwari ka siyo min kayayyaki na.
Da me ake siyan kayayyakin ne?
Ko da hancinka za ka siya, ni ba wannan babu ruwana.
Eh, shi yake tsokane miki ido tunda naki kamar gajeren wando yake. Ba fa na son wulaƙanci Sumayya. Ba fa na son wulaƙanci fa.
Cap.
Nan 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 wa hanyar ki take harama ta fa. Ni ma fa ɗan iskan nan ne fa, wallahi ɗan iskan nan ne fa. Ke azumi ne fa yake sa fa nake.
Eh, tabbas biri yayi kama da mutum.
To yanzu dai tunda dai kin gani ba na iya baki ko ba haka ba. Ba na iya lissa abubuwan nan da kika lissafo da kike cewa ina ana baki a gidanku su kwai su menene da shauransu. Ni wallahi tallahi in shekara ma ban ga wayannan abubuwan ba saka ji ko ba ka ba. To tunda abin ya zama haka ni ina cutar ki ba ni da shi. Kuma ga watan azumi ya kama har yayi nisa magana ake ta sallah yanzu. Abin da za a yi ki tattara kayan ki kurin ki tafi gidanku ki ci gaba da cin wannan daɗin. Bayan sallah idan Allah ya hore mini sai ki dawo mu ɗora daga inda muka tsaya. Shine kawai magana ta gaskiya.
Yanzu mai gida magana kake gaya mun? Saboda ka san gidan mu dumame muke ci. Shi ne ka ce in tafi gidanmu. Ai komin lalacin gidan mijina dai a gidan mijina ya kamata a ce mijina ya fita ya nemo, ba wai ya dinga saka mun magana ba ya ce gidan tafi gidanmu bayan sallah in dawo.
Yanzu ni na ce ana cin ɗumame a gidanku na faɗa.
Ai magana ka saka mun. Sai ka ce in tafi gidanmu saboda ka san dumame kullum muke ci da safe da yamma shi muke ci da daddare.
Kin tona kanki asiri ni ban ma sani ba.
Gaskiya mai gida Allah baka ba
Wallahi ban ma sani ba wallahi, ni kuma ba na faɗa ne, ni na ce ne tun da gidanku kwai ake kin lissafa wannan abubuwan wanda yanzu in ɗumaman ake ci a gidanku, ai bai kamata a ce ni kuma ki ɗora mini ki ce lallai sai ne miki kwai, ne miki kaji, ne miki waye. Ina zan samu? In ina da shi wata ran in na samu ba zuwa nake yi in ce miki gashi ba, shine zaki zo ki tsiye ni. Ni ban gaya miki haka ba.
Amma dai mai gida, komai zan gaya ma ai sai ka lallaba ni, ba wai ka gaya mun magana ba.
A to ni lallaba ni, ni kin lallaba na yi.
Amma mai gida Harshe da haƙuri fa ana saɓawa.
Ni kin lallaba ni. Eh, haka ne kware kuwa.
To ka gani ai sai ka ɗan lallaba ni ka ce haba sweetie, ki yi haƙuri.
To yanzu ke in ban da To su wuti.
Yawwa.
Suwiɗi ko?
A ba suwiɗi ba mai gida, sweetie da ka ce.
Suwiɗi.
Yawwa.
Suwiɗi.
Yawwa.
Kina ji?
Ina jin ka mai gida.
Ita rayuwa ba haka take ba. Duk lokacin da aka ce kana da miji, to mijin nan fa idan ina da shi ba abin da ifi buri illa ika a gidansa. Duk namiji burinsa i kyautata wa gidansa. In kin ga namiji bai yi ba, to wallahi ba shi da shi ne. Ko kuma ɗan iska ne shi tantiri, ije ibawa na banza izo gida ya hana su. Amma ke kin sani cewa in dai ina da shi, duk abin da na karimo gidan nan nake yowa da shi. Amma kawai haka kawai dan an wa ƴar uwarki, aboki yake, kawarki, kina ta lissafi an mata kaza, an mata kaza, kin je can gidan kin gani abin da aka yi wa can gidan, sannan ki zo ki ce mini kin san ba ni da shi, ki ce ki tsiye ni, ki ce lalle ni ma sai ne miki sata zan yi ne miki. Eh? Ai ba haka.
To mai gida.
Sandan da yake hannunka da shi kake duka.
Haka ne, amma mai gida, da kaga na fara masifan nan, a matsayin ka ne mai gida, shugaba na gaba da ni, me ya kamata ka yi? Sai ka ɗan lallaɓa ni, ka ɗan tattausa kamar irin kalaman nan na soyayya, kaga zan ɗan ji daɗi a raina mai gida.
Ni ban iya yaudara ba.
Amma kuma mai gida ka zo kana ta mun masifa da tonan siriri yau.
A'a, to. Ke fa kika tona kanki.
Mai gida, kai ka fara ai.
To me nace ta ne fa idan dai a gidan nan naku ga abin da ake ci, ni wallahi ni ma sai in zo duk magariba in zo ni ma a riƙa toyo kwan nan ko uku ne a toya min a ba, ai ni ma gidanmu ne. Ko ba haka ba?
A mai gida, to a bar zancen haka, wannan tonan siriri duk ba sai an yi ba.
To ke kika tona kanki, ni ban sani ba.
Yanzu dai duk wannan tonan siririn ba sai an yi ba kawai dai ni dai.
To shikenan, ki roƙon Ubangiji Allah ya warware mana kurin shine.
Allah ya warware, amma za mu je kwaran.
Eh, Allah ya warware. A'a, ya dai tudu.
A'a mai gida.
Eh?
Lallaɓa ka fa nake.
A to wai wannan ni mun je kwari kallon yadda za mu yi ko kallon atamfa za mu yi?
Wayyo Allah sweetie, ka taimaka sweetie.
To shikenan za mu kwari.
Ko ɗan lesi ne ka mun mai gida.
Ɗan nawa?
Wallahi ko na ɗan 50,000 ka mun na gode.
Kuturin kundin uban nan kai ya sa.
Wayyo mai gida.
La ilaha illallah, wannan magana ta gajiyar da ni.
Mai gida, ka ɗan juyo nan mu yi magana.
Ban tau na dabe 50.
Na 50,000. Wallahi mai gida ba yawa.
To wallahi rabon da in ga 50 ai haka a ce wannan 50,000 ce a ko a hannun wani. Ko a hannun wani rabon da in ga wannan wallahi tallahi na zama bare kuma shi ke da ɗauko zani guda ɗaya tal na 50,000 kawai in kawo miki.
Wayyo Allah na bani na lalace mai gida, lesi na 50,000.
A wannan ba.
Wayyo Allah mai gida, lesi na ƙawata fa wallahi ka daina zagin ta. Wayyo Allah, jama'a ku taimaka mun mai gida.
A wannan ina ga dai.
Mai gida, ka taimaka.
In aka cika haukan ne zai tahi duka da za ta.
Mai gida wallahi mai gida, lesin 50,000 a ce mai gida ya gagare.
Karfa ki biyo ni kina min wannan ya La ilaha illallah.
Mai gida, a ce lesin 50,000 ya taimaki ya gagare ka mai gida.
Ya gagare ni tun da ban da shi.
Mai gida, ka taimaka ka siya min lesi. Wayyo Allah, jama'a ku taimaka wayyo.
A ke billahi la ilaha illa a kai ke
Wayyo. Wayyo mai gida, mai gida. Mai gida. Mai gida, ka taimaka ka buɗe.
na
Mai gida. Ka taimaka ni ko satan nan ce ka zo ka yi mai gida ka siya min lesin nan na 50,000.
ba ki da kai.
Mai gida. Mai gida, ka buɗe.
Munafukar banza, munafukar wofi, haka kurin. Sai fata kana ganin ta wannan ya tsamage, ina ga aljani dan tsamage ne a jikinta. Wallahi tallahi kana ganin ta kamar abu ke ƙarfin tsiya ne da ita. Hai.
Mai gida, ka fito ka buɗe gidan nan ka taimaka mun.
Ai dai wallahi dai ki ci kanki, wallahi dai ki ci kanki.
Wayyo Allah mai gida, lesin 50,000 ya tafi a banza kenan.
Irin wayannan matan ne. Wallahi ta Allah, wallahi da auren su kwara auren ku na mata ta dora ma das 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 alquran da auren irin wayannan masu zuciyar.
Mai gida.
Wallahi kwara ka ajiye kura wata ran ta yau kanka ka ƙwace da kyar, ka san kawai ka kai ta gidan zuwa baka kuɗin.
Mai gida, zagi na fa kake.
Ganin gari mai nisa.
Kaka, kaka, wai ina za ka je ka sallami gida? Baka faɗa mutane inda za ka je ba.
Kai lafiya ne? Lafiya ne?
Jika, jika, hauka ne. Ba na gaya maka ba, baka da labari.
Ba ni da labari.
Mai girma dan mai girma, mai daraja dan mai daraja, Goje mai turakar tauri, hannun dama ka raba ka ba kowa. Sarki a gida, sarki a dawa, Sarki Raba ikon Allah, shugaban mafarauta. Allah da ya ja zamaninka, Sarki Rabe, Sarki Rabe sai dubu ta tare. Kai wai waye wasa, waye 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 wasa gatari ya zo ga dutse. Sarki Raba ikon Allah, ƙarfe ruwa itace gari kwalba a waran yara bindiga sarewa busa. Ya ka tafi?
Kaka, na dawo, ina jin abin.
Tsaya in baka labari. Mai girma dan mai girma, mafarauci jan zaki garnaƙaƙi, Sarki Raba ikon Allah ya ce a gaya mafarauta cewa bayan sallar nan karama da kwana 8 daidai, idan ranar Juma'a aka yi sallah, to kwana 8 da sallah.
Ina jin kaka.
Idan ranar Asabar aka yi sallah, kwana 8 ga sallah, za fa a fita, za a je a daki toyin, za a shiga toyin. A ranar za ka je gadana na gadana larabci, a ranar za ka ji mazo na turanci, a ranar za ka ga zaki da idanunka yaro.
Gaskiya ne. Gaskiya ne kaka.
Sarki Rabe ce a gaya al'umma mafarauta, wannan farauta za a taru a Igbo, ƙaramar hukumar Lafai ta jihar Naija.
Gaskiya ne.
A nan ne matari, daga nan za a shiga a ɗunguma a shiga toyi. A ranar za a yi rete, a ranar za a fito da angara, a ranar duk wanda yake ganin shi shine to zai zo gurin nan. Dama mu mafarauta ba barayi ba ne, mu mafarauta ba 'yan ta'adda ba ne, mu mafarauta ba azzalumai ba ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan farauta da kake gani sunna ce.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne kaka, gaskiya ne kaka, gaskiya ne.
Jihar Sarki Rabe ya ce a shaida al'umma.
Gaskiya ne.
Saboda haka zan koma in karewa jama'a bayani.
To ba damuwa kaka, to ba damuwa.